Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a ci gaban littafin Ba Labari na marubuciya Fadila Lamido, wanda ni Fatima Ali Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Cak ta tsaya saboda tsananin kaɗuwa da rawa da zuciyarta ta yi. Dakewa ta yi ta hanyar ɓoye firgicinta tare da yin ƙasa da murya ta ce, "Unaisa, lafiyarki?" Cikin sauri ta ɗago ta kalli Dada a ɗan firgice don ba ta yi tsammanin ganin ta ba. Ɗago hannunta ta yi daga kan sakatar da take ƙoƙarin cirewa sannan ta ce, "Lafiya lau Dada." "Unaisa, me yake damunki kuma ina za ki da wannan dattijan daren?" "Gida za ni Dada, ɗakin Inna Wuro. Na kasa bacci kuma na tabbatar matsawar ba ɗakin Inna Wuro na kwanta ba hakan zan wayi gari ban rintsa ba." Wani irin kallo Dada ta yi wa Unaisa sannan ta ce, "Ko za ki kwana baki yi bacci ba, babu inda za ki da wannan tsohon daren. Ki koma ki kwanta kar malam ya fahimci wani abu. Kin sani sarai idan malam ya ganki a nan duk zuciyoyinmu ba za su yi daɗi ba. Idan safiya ta waye sai ki tafi inda kike sakewa. Banda abinki Unaisa, garadan maza ke kawo miki hari wadda har ke da ke ganin su kin ce ba ki riƙe me suke cewa." "Ai Dada, da na kasa bacci na tuna kalmomi biyu da mutumin ya faɗa. Na tuna mara lafiyan ƙafar ya ce, gudu da waiwaye shi ke kawo mugun zato. Sannan ya sake cewa kowa ya ƙi tsotse hannu bai ji daɗin miya ba ne." Limshe ido Dada ta yi zuwa can ta buɗe sannan ta ce, "Ya je ya tsotsi hannun uwarsa, don ni ban gane inda zancen shi ya nufa ba." "Wallahi Unaisa, ke mace ce ba namiji ba, kuma kin kai munzalin da maza za su yi tunanin kasancewa da ke, musamman idan suka fahimci cewa ke kaɗai ce a gidan." "Dada, gobe zan dawo, ni yanzu idan ba ji na nai ɗakin Inna Wuro ba hankalina ba zai kwanta ba." "Wato kina nufin kin kafe kenan sai kin bi hanya a wannan lokacin?" Shiru ta yi, don haka Dada ta ce, "Shikenan, Allah ya tsare ki a duk inda kike." Juyawa ta yi ta nufi ɗakin da ta fito, sai dai bata iya rintsawa ba tunda ta ji alamun Unaisa bata dawo ba. Idon ta bushewa ya yi, tunani da zulumi sun hana ta bacci. Unaisa kuwa cikin tsananin firgici tare da rawan jiki ta isa gida. Bayan ta buɗe gidan ta shiga, bakinta ɗauke da addu'a, tsit gidan. Sannan ta buɗe ƙofar ɗakin ta shiga tare da kunna wutar lantarkin da ke ɗakin. Take haske ya gauraye ɗakin, hannunta ta sa ta cire niƙaf ɗin da ke fuskarta ta ninke ta ajiye a inda ta saba ajiyewa. Sannan ta cire hijabin. Shi ma ninkewa ta yi ta adana, sannan ta ɗauki rigar da ta saba sawa idan za ta kwanta. Ta cire kayan jikinta ta saka su. Wani mayafi ta ɗauko babba ta yafa tare da ɗaurewa a wuyanta, don tunda ta fara nono ko ita kaɗai a ɗaki ba ta iya barin ƙirjinta a buɗe. Zaune ta yi a bakin gadon ta haɗa kai da gwiwa, kanta a buɗe. Gashin kanta ne ya baje a gadon bayanta yayin da ya kai tsakiyan bayanta baƙi siɗik. Tsawon lokaci ta ɗauka a haka, hawaye na zuba a fuskarta yayin da nutsuwa take ƙara shigarta. Sai misalin 3 ta kwanta, ba jimawa bacci ya ɗauke ta. Washe gari da sassafe Dada ta iso, bugu biyu ta yi Unaisa ta gane Dada ce. Don haka ta je da saurinta ta buɗe ƙofar tare da faɗawa jikinta. Limshe ido Dada ta yi jin Unaisa a jikinta, ajiyan zuciya ta sauke mai ƙarfi sannan suka nufi gidan. Unaisa na kwance a jikinta. Cikin ɗaki suka nufa yayin da Dada ta bi Unaisa da kallo tsawon lokaci sannan ta sa hannunta ta cire niƙabin fuskarta. Zuba mata ido ta yi tsawon lokaci sannan ta yi maza ta riƙe kunnen Unaisa. Cikin sauri Unaisa ta yamutsa fuska tare da kanne idonta ɗaya tare da nuna alamar tana jin zafi ta ce, "Dada, ki haƙuri, Allah akwai zafi. Ai na ɗauka baki san inda ke miki ciwo ba Unaisa." Ƙara matse kunnen Unaisa Dada ta yi tana bin kyakkyawar fuskarta da kallo. "Dada, na sani fa, me yasa kika biyo hanya da daddare?"
Hannun Dada da ke riƙe da kunnenta ta riƙe sannan ta ce, "Ba zan kuma ba Dada, ki yi haƙuri." Sakin kunnen Dada ta yi har yanzu tana binta da ido, take ta ci gaba da faɗin, "Unaisa, na yanke wata shawara, zan sake zuwa gida da maganarki a karo na biyu." Girgiza kan da Unaisa ta yi ya sa Dada dakatar da zancenta. "Me yasa Unaisa?" "Dada, don Allah ki bar su. Yanzu shekara 5 da rasuwar Inna Wuro. Tun Inna Wuro na raye ba su taɓa min kallon arziki ba. Ranar da Inna Wuro za ta bar duniya, ta tara gaba ɗaya danginta ta yi yunƙurin bar musu amanata. Ba su duba halin da take ciki ba, suka ce ba su amsa ba. Haka dangin Baffa da suka zo gaisuwar Inna Wuro." Hawaye Unaisa ta share sannan ta ci gaba da cewa, "Su ma cewa suka yi Baffa tabbas nasu ne, amma ni kar a ƙara danganta su da ni. Dada, don Allah na roƙe ki, kar ki ƙara danganta ni da kowa. Ni ma bana tunawa da kowa, kawai dai bana mancewa Inna Wuro ta ce ta bar wa Allah amanata, sannan ta bar wa ke. Bana son alaƙa da kowa Dada. Na fi son na ganni ni kaɗai kamar yadda Inna Wuro ta bar ni ni ɗaya. Ni kaɗai ta haifa, haka ma Baffana." Ita ma Dada hawaye ne da ke maƙale a idanunta ta share sannan ta ce, "Amma Unaisa, yanzu fa kin kai munzalin aure, matuƙar ba aure kika yi ba, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. Baccina zai zama rabi da rabi ne, ko da a ce tare da ke nake kwana nake tashi. Zuwa wannan lokacin aure ne ya dace da ke, bare kuma a ce ke kaɗai kike rayuwa a cikin gidan nan, kuma a cikin unguwar nan babu wanda bai sani ba." A guje Unaisa ta fita ɗakin, binta da kallo Dada ta yi sannan ta miƙe da sauri ta bi bayanta. Gefen famfo ta same ta tana sheƙa amai. Cikin tsananin mamaki ta shiga taimaka mata. Bayan aman ya tsaya ta wanke mata fuska sannan ta rako ta suka dawo ɗaki. Saman gadon Unaisa ta kwanta tare da jawo ƙaton mayafi ta rufe jikinta. Karkarwa jikinta ke yi alamar tana jin sanyi. Ganin haka Dada ta miƙe ta tattara ragowar kayan abincin da ke ɗakin ta ɗaura girki. Misalin 12 ta sake shigowa, har yanzu Unaisa karkarwa take. Don haka ta janye mayafin a hankali ta sake taɓa jikinta, har yanzu da zafi fau. Ajiyan zuciya ta yi sannan ta ce, "Unaisa, yau kuma dan na yi maganar aure shine har da zazzaɓi?" "Dada, gabana ne yake faɗuwa." "Take faɗuwa a kan me?" Hawaye ta share da tafin hannunta. "Na ji ne kin ce wai na kai munzalin aure." Kallo Dada ta bi ta da shi, gefen idonta ya ja saboda share hawaye. Ko da babu kwalliya fuskar ta Unaisa kyakkyawa ce sosai. Kawar da fuska Dada ta yi daga kallon Unaisa sannan ta ce, "Ai da na ce kin kai munzalin aure ina nufin munzalin farko, kuma mataki 9 muke da su." Ajiyar zuciya Unaisa ta sauke mai ƙarfi sannan ta ce, "Allah ya sa kafin na kai na taran Allah ya yanke numfashina kamar yadda ya yanke na Inna Wuro." Kallonta kawai Dada ta yi sannan ta ce, "To ki saki ranki ki buɗe jikinki ko zazzaɓin ya sauka." Sai da Dada ta tabbatar zazzaɓin Unaisa ya sauka sannan ta wuce gida. Tun daga wannan ranar kullum sai ta ga motarsu ko in za ta makaranta ko in ta dawo. Sai dai ba ta kula su, duk kiran da za su nuna suna mata ba ta kula su. Miftahu Moddibo yana damuwa da lamarin yarinyar, hakan na baƙanta min rai. Wata 2 kenan muna zaryar hanyar nan da ba ta da kyau, amma ko kaɗan bai taɓa nuna ya gaji da bibiyarta ba, sai dai ma ka ji yana cewa wai kurma ce. Tun bana yadda har na fara yadda saboda duk kiran da zan wa yarinyar bata taɓa ko da ɗago kai ne ta dube ni. Har baƙaƙen magana na gaya mata amma bata ko nuna alamar ta san me nake cewa. Har ta kai yanzu ni kaina ina son na santa a cikin idona, ina son in ga fuskarta sosai. Wani irin kallo Miftahu ya yi ma Magaji. "Moddibo ya gaya maka dalilin son yin magana da yarinyar ne? Kai ma ka san ba zai gaya min ba, to kar ka fara son ganin fuskarta. Bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Sannan kuma bari in ƙara tunatar da kai don wataƙila ka manta, in za a yi tufka a yi mata hanci don gudun kar ta warware."
Ban gane ba. To idan ma wannan maganar kake Miftahu, ai idon da ya ga sarki baya tsoron Galadima. Kuma ni na san halin Moddibo ciki da bai, sai dai ya ce zai mata abin da ya saba ba abin da na saba ba. Idan ko har ya mata abin da ya saba, rayuwarta za ta canja. Ni kuma fa idan na mata wanda na saba? Gyara zama Miftahu ya yi cikin kujerar motar sannan ya ce, "Ai babu haɗi Magaji, kai kanka ka san cewa zama da mai turare ya fi zama da maƙeri, domin zama da mai turare ko bai baka turaren ka fesa ba ka ji ƙamshi a jikinka, zama da maƙeri kuwa ko bai ƙona ka ba tartsatsin wuta ya same ka." Lumshe ido Magaji ya yi tare da faɗin, "Na ji, saukan mun a mota akwai inda za ni." Cikin sauri Miftahu ya fice a motar yana murmushi yayin da Magaji ya zagaya ya shiga motar tare da figanta a guje. Ya daɗe a tsaye a ƙofar gidan ganin babu alamar za ta fito kamar kullum. Jiran fitowarta yake, ganin ya jima ya waiga ya ce, "Moddibo, ina tunanin ba ta cikin gidan." "Tana ciki Magaji, ci gaba da bugawa." Wani mutumi ne da ya zo wucewa ya karab ya ce, "Tana ciki amma ba za ta taɓa buɗe ƙofar ba bare ma har ta yi magana." Miftahu da ke jingine jikin motar ne ya ce, "To me yasa haka?" "Babu wanda zai gaya maka dalilin." Moddibo da ke cikin motar ne ya yi saurin kiran mutumin da ya ga yana ƙoƙarin wucewa. Bayan ya ƙaraso gaban motar, da ƙyar Moddibo ya iya buɗe baki ya ce, "Abokina, ba ni labarin abin da ka sani game da ita." Kallon Moddibo ya yi cikin ransa yake faɗin, "Allah ya yi halitta a nan gurin da alama. An ce kyakkyawa ce ita, kyawunta ya shahara. Ni maƙocinta ne amma ban taɓa ganin fuskarta ba. Ƙafarta kawai za ka gani ya tabbatar maka da cewa fara ce sosai, kuma ita kaɗai take rayuwa a gidan." "To ina iyayenta?" "Iyayenta sun kasance tsoffi ne tukub, domin an ce lokacin da suka haife ta shekarunsu 45 da aure, ba su haihu ba." Dafa bayansa ya yi tare da faɗin, "Ina zuwa malam, ni ina son nai magana ne da ita amma abin ya gagara. Na bi ta na bi ta amma ko kalma ɗaya ba ta taɓa furta min ba. Hakan ya sa na fara tunanin ko kurma ce." "Ba kurma ba ce amma ba za ta kula ka ba. Ka yi haƙuri kawai abokina, duk nacinka ba za ta yi maka magana ba, domin tun da nake ban taɓa jin muryarta ba. Kullum za ta zo ta wuce ba ta magana da kowa. An tambayi wani saurayi da ya yi nacin son ta, da ta zo za ta buɗe gidan yake shigewa. Shekaransa 1 da wata 2 yana shiga gidan ba ta taɓa tanka shi ba, don haka ya gaji ya daina zuwa." Lumshe ido ya yi sannan ya buɗe su suka yi ido huɗu da mutumin cike da ƙasaita ya ce, "Me yasa take rufe fuskarta? Ba ma wannan ba, kana da tabbacin ba kurma ba ce ko?" "Ba kurma ba ce, an tabbatar min da hakan." Idonsa ya ɗaga ya kalli Magaji da ke ƙofar gidan ya ce, "Magaji, ku cire min ƙofar gidan." Bayan ba da umarnin nasa buɗe murfin motar ya yi, yayin da ya zuro ƙafarsa mai lafiya. Ba Magaji kaɗai ba, duk wanda ya ji umarnin da Moddibo ya ba da sai da ya zare ido, ciki har maƙocin Unaisa, gaba ɗaya ji ya yi ƙafarsa ta kasa ɗaukansa. Ido ya zuba masa cikin tsananin mamaki tare da ƙare masa kallo da son sanin waye wannan. Magaji kuwa cikin sauri ya koma cikin jerin motocin da suka taho da su. Ba jimawa sai ga wasu maza biyu tiƙa-tiƙa sun fito cikin motar. Gidan suka nufa gadan-gadan yayin da Magaji da Miftahu suka jingina bayansu jikin ɗaya daga cikin motoci takwas da suka zo da su. Gidan suka bi da kallo suna kallon yadda majiya ƙarfi suke dukan ƙofar gidan. Idon Magaji a ƙofar gidan yake motsa leɓensa tare da faɗin, "Moddibo ya nace lallai sai ya yi magana da yarinyar nan." Shi ma Miftahu bai kalli Magaji ba, idonsa a kan ƙurar da ke tashi da zaran sun daki ƙyauren ya ce, "Ni wannan ba matsalata ba ce, ni yanzu babban burina mu koma gida, na gaji da garin nan wallahi, babu nishaɗi a cikinsa." Tsaki Magaji ya ja, "Na so in riga Moddibo ganin fuskar yarinyar nan." "Me yasa?" Miftahu ya tambayi Magaji. Kafin ya bashi amsa, ƙaran faɗuwan ƙofar gidan ya sa su miƙewa, duk suka nufi ƙofar kusan a tare.
Suka isa ƙofar gidan da Modibbo. Sandan ƙarfensa guda biyu yake takowa, manyan kaya ne a jikinsa, farar shadda ƙal, ƙafarsa ɗaya cikin wani haɗaɗɗen takalmi, yayin da ɗayar ƙafar aka nannaɗe wandonta ya wuce gwiwa kaɗan. Can ƙasa kuwa naɗe yake da bandeji tun daga tafi har kusan gwiwarsa. Da taimakon Magaji da Miftahu ya hau kan dakalin ƙofar gidan sannan ya shiga gaba, Magaji da Miftahu suna bin sa a baya. Siririyar hanya ce suka bi har suka isa ɗan tsakar gidan da ba wani girma gare shi ba. Sallama Modibbo ya yi har sau uku, ganin babu amsa ya sa kansa cike da ƙwarin gwiwa. Tsananin rawa da jikinta ke yi ya sa ta maƙalewa a bakin kicin ta yi tsaye idonta a kan ƙofar gidan. Don haka suna shigowa suka haɗa ido, duk da cewa jikinta na matsanancin rawa bai haɗa ta ƙure su da ido ba. Mutum biyu ne masu tsananin kama da juna, ɗaya lafiyayye ɗaya kuma ba shi da lafiyar ƙafa, farare tas, ba su da bambanci da Larabawa, yayin da na ukun bai yi kama da su ba, sai dai shi ma akwai kama sosai. Magaji ne ya ce, "Idan ba ki cire busasshun idanunki a kanmu ba sai na taka cikin yarinya. Au, ke wai da kina ji kika yi banza da mu? Kun ga min 'yar iskar yarinya tana ji ta yi banza da mu fa." Modibbo ne ya ce, "Ba na son hayaniya, ba shi ba ne ya kawo mu." Amma Modibbo yarinyar iskancin ta ya yi yawa, a ce tana 'yar musulmai amsa sallama ya gagare ta. Dan ƙaniyarki ki buɗe fuskarki ko na baki kashi a gurin. Limshe ido Modibbo ya yi sannan ya sake buɗe su akan yarinyar da gashin idonta ke sama da ƙasa. Haɗa ido suka yi yayin da ya ga wani ƙyalli na tashi ƙwayar idonta kamar an ɗiga zaiba. Da ƙyar ya iya tattaro kalmar, "Ƙanwata, buɗe fuskarki. Ina son in ji matsalarki wadda ya sa kika zaɓi zama ke ɗaya." Ko motsi ba ta yi ba, hakan ya fusata Miftahu da Magaji sosai, sai dai ba su da ta cewa tunda Modibbo na gurin dole sai abin da ya ce. Modibbo ko ƙare mata kallo ya yi tsawon lokaci sannan ya ce, "Miftahu, ku danne min ita, ku cire min wannan abin da ta rufe fuskarta da shi." Nufarta suka yi ba tare da wani ɓata lokaci ba, sai dai suna dab da isa gabanta ta fito da hannunta ɗaya da ta maƙale a bayanta. Wata wuƙa ce ta bayyana yayin da take nuna su da wuƙar. Walwalin da Magaji da Miftahu suka hangi wuƙar na yi ya sa su zare ido cikin tsananin mamaki suka tsaya cak suna kallon juna. Modibbo kuwa murmushi ya yi mai ƙayatarwa domin ya tabbatar da cewa yarinyar ba kurma ba ce. Cikin muryarsa mai daɗin saurare ya ce, "Tunda ba ta son ku taɓa ta, ku bar ta ku dawo baya, za ta buɗe da kanta." A fusace Magaji ya ce, "Modibbo, ka koma mota, yarinyar nan ba ta da tarbiyya, da alama 'yar sara suka ce, ka ga wai ni take saitawa da wuƙa." Juyawa ya yi ya kalli Unaisa ya ce, "Kin ci darajar Modibbo da ke tsaye a nan gurin, amma da na nuna miki ke ƙaramar 'yar ta'adda ce mara ɗa'a kawai, kina amfani da suturar musulunci amma ba kya daraja sallama, bare ki daraja na gaba da." Hannu Modibbo ya ɗaga masa, dole ya haɗiye sauran zancen. Cikin tattausan murya Modibbo ya ce, "Idan ka ga ruwa ya gurɓace Magaji, to ka bincika yana zaune guri ɗaya ne. Ka kwantar da hankalinka har mu fahimci menene matsalarta." Cike da haushi ya ce, "Modibbo, ni fa bala'in tafasa min zuciya take yi, ku zo mu tafi kawai." Lumshe ido Modibbo ya yi sannan ya ce, "Ina son in zauna, ku bani gurin zama." Nan da nan suka shiga kallon gidan, babu wani abu da ya kama da kujera. Don haka Miftahu ya ɗauki tsintsiya ya nufi dakalin da ke ƙofar ɗakin ya share. A hankali Modibbo ya fara takowa har ya iso gurin. Kallon Magaji ya yi sannan ya maida kallonsa gurin yarinyar yana faɗin, "Magaji, ka shiga cikin ɗakin ka ɗauko darduma ka shimfiɗa min a nan kafin na zauna." Ɗakin Magaji ya nufa kamar yadda Modibbo ya bashi umarni. Shi kuwa Modibbo idonsa a kan Unaisa, ganin yadda ta juya ƙwayar idonta tana kallon Magaji da ya nufi ɗakinta, ya sa ya mayar da kallonsa gurin Magaji.
Har ya ɗaga labulen ya ji Modibbo na faɗin, "Dawo Magaji, ta ce ba ta amince ka shigar mata ɗaki ba." Mayar da kallonsa ya yi gurinta yayin da ya ga ta sunkuyar da kai a karo na farko. Cikin dabara ya zauna a gurin tare da ajiyan zuciya sannan ya ce, "Ku bani minti 10, gani nan zuwa yanzu." Fita suka yi cikin sauri yayin da Magaji ke fakar idon Modibbo yana zuba mata harara. Ficewa suka yi, ya rage daga Unaisa sai Modibbo. Tsit gidan ya yi tsawon lokaci idon Modibbo a kan ƙafarsa mai ciwon, zuwa can ya mai da hankalinsa kanta. Idonsu cikin na juna ya ce, "Na daɗe ina son in sami irin wannan damar. Na san kina ji na, amsawa ne ba za ki ba. Kowa da halinsa, kamar yadda ni kuma na fi kama da wahainiya. Ban ce dole sai kin min magana ba, amma sallama na ɗaya daga cikin sunayen Allah Maɗaukaki, sai ya sa shi a cikin halittunsa domin bayinsa su rinƙa bayyana sunan a cikin kowane hali, ta hanyar mu'amalar yau da kullum da zamantakewa da amana da sauran al'amuransu na rayuwa, ta yadda zai zamo abin ambato sallama a tsakaninsu, su kuma bayyanar da sunan a cikin maganganunsu da kuma ayyukansu, wato su bayyanar da haƙiƙanin sallama a cikin zuciyarsu da furucinsu da al'adunsu da kuma aƙidunsu da halayensu, domin su tsira daga sharrin shaiɗan. Hanyar samun wannan tsarin ita ce tsoron Allah, taƙawa. Dukkan wanda ya siffantu da taƙawa, tsoron Allah, Allah zai tsarkake mishi addininsa da hankalinsa da ruhinsa da kuma zuciyarsa, kai da dukkanin gaɓoɓinsa daga zunubi. Da sauri Unaisa ta cire idonta a na Modibbo ta sunkuyar da kanta ƙasa. Shi kuwa ƙara zuba mata ido ya sannan ya ci gaba da cewa, ganin yadda sallama yake da ƙarfi kuma da muhimmanci a tsakanin musulmai da kuma wajabcin amsawa wanda aka yi masa idan ya ji kuma yana cikin nutsuwarsa. Duk wanda aka yi wa sallama muddin yana da tarbiyya na addini zai amsa maka wannan sallamar taka. Don haka zan sake yi miki sallama a karo na huɗu. Assalamu alaikum. Ba tare da ya rufe bakinsa ba ya ji wata zazzaƙan murya tana faɗin, "Amin wa alaika salam." Lumshe ido ya yi, har cikin ransa yake jin zazzaƙan muryan da baya tunanin ya taɓa jin mai zaƙinta. Kallo ya bi ta da shi tsawon lokaci yana kallon yadda take ƙiƙƙifta idonta, sai dai ta ƙi yadda ta kalli gefensa. "Ko ke fa, ƙanwata?" Har cikin ranta ta ji kalmar ƙanwata da ya furta, domin tunda ta taso babu mutumin da ke danganta kansa da ita. Bayan Inna Wuro da kawu sai kuma Dada, wadda har gobe tana tsaye kanta, duk da cewa dangin uwa da na uba sun ƙi ta. Muryarsa ta sake ji yana cewa, "Yaya sunanki?" Ɗauke fuskarta gaba ɗaya ta yi daga gefensa. Ajiyan zuciya ya yi, "Haba ƙanwata, ni ban damu da ki buɗe fuskarki ba, amma ina matuƙar son kina amsa min maganar da nake miki. Ban san ki ba, ban san ko wace ce ke ba, ni ma kuma na san baki san waye ni ba. A cikin zuciyata na ji lallai ina son in taimake ki, amma hakan ba zai yi ba har sai kin buɗe baki kin min magana zan iya taimakon ki. Ba tare da na ga fuskarki ba, amma ba zan iya taimakon ki alhalin ban ji matsalolin da ya sa kika zaɓi zama guri ɗaya ba. Na ji cewa ba ki yin mu'amala da kowa, kina da maƙota dama da hagu, gabas da yamma, amma kowa ba ki yin magana da shi. Menene ya yi zafi haka, ƙanwata?" Sunkuyar da kai ta yi tare da lumshe ido. Tsawon lokaci Modibbo ya ɗauka yana kallon ta sannan ya ce, "Ni ba zan bar magana ba ƙanwata, ki riƙe fuskarki, ba na son ganinta. Ban zo da wata manufa ba baya ga taimakon ki tsakanina da mahaliccina. Me yasa kina 'ya mace budurwa kike zama cikin gida ke ɗaya? Ina iyayenki? Idan kuma sun rasu, ina dangin uwa da na uba?" Lura yayi hawaye na saukowa daga idonta yana jiƙa gefen idonta. Tsawon lokaci suka ɗauka a hakan sannan ya ce, "Ki bar kukan haka, na bar tambayar amma ban ce ba zan ƙara ba. Na gani a cikin idonki na takura miki yau. Mutum rahama ne ƙanwata, zama guri ɗaya bai dace da ke ba. Rashin magana da mutane kuma na haifar da tusasshen tunani mara kan gado. Kamar yadda zama a guri uku suke da matuƙar amfani.
Zama a makaranta da zama a mahauta da zaman fada. Zama a makaranta, ko ba ka yi karatu ba, idan aka yi maganar addini ka ji. A mahauta, idan ana fiɗa ko fince ka yi. A fada kuwa za ka ƙaru da maganar tsofaffi, don nan ne makarantar magana. Miƙewa ya yi sannan ya ɗauko sandarsa da suke gefensa ya sa su a haƙarƙarinsa. Sannan ya ci gaba da cewa, zan tafi, amma zan dawo, kar ki ƙi buɗe ƙofar don zan sa a cire ta. Waigawa ya yi ya kalli gidan kowane kusurwa, idan zan dawo zan kawo miki abokan zama. Nau'in tsuntsaye. Juyawa ya har ya isa tsakiyar zauren ya ji kamar ya ji amon muryarta, don haka ya dakata sannan ya juya ya koma ciki. To masu sauraro, ku kasance da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan ƙayataccen labari. Sai an jima.